Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 37. Miƙewa Abba yana welcoming ɗin shi. Tunda ya shigo idanun shi kaina ko ƙiftawa bai yi. Sannu Minal, ya jikin? Da sauƙi, na ce mashi. Major Topic, yes sir. Ya kamata ka koma gida ka huta, idan gari ya sanyi sai ka dawo, tunda dawowarka kenan. Kamewa yana sara wa mahaifin nashi, sannan ya ce, "Thank you, sir." Baki ɗansu suka tafi, mom na ƙara taɓa jikina banda zazzaɓi, sannan kuma suka fita. Dawowa yau Taufik ya a hankali ya ce, "Me zan taho ma queen ɗina da shi?" Ba komai, ka zo da wuri. Okay, bye. Fatash, take care for her, kin ji? Okay, sir. Da haka suka fito, ni ko na ji daɗin ice cream ɗin da Abba ya sa aka bani, dan baki na ya fara samun taste. Da ko na yi losing appetite ɗina. Bacci ya gaba da ni mai daɗin gaske har na samu kwanciyar hankali. Ganin baba ya san ina Kaduna bai faɗa ba. Hakan ya sa na yi barci mai rai da lafiya. Ban farka ba sai 3 p.m. Da salati na tashi, jikin na garas. Ya Tarik ne ya shigo ya ƙara duba ni, sannan ya ba Fatima magani, ya ce in na ci abinci ta bani in sha. Fita ya koma ofis, tashi ne na faɗa wanka. Sosai na ji daɗin wankan, ko man shafa ma ban shafa ba. Na zura doguwar riga purple na koma na zauna. Kaɗan kaɗan Fatash ke mana fira. Waya na ya ringing, na ɗaga. Husna ce ta min ya jiki. Tana tare da Abdallah, muka gaisa ina ajiye wayar. Ya Topic ya shigo cikin ƙananan kaya. Jeans sai purple ɗin t-shirt mai ratsin baƙi a jiki. Murmushi fal a fuskar shi. "My queen, ya jikin naki?" "I'm fine, princess, ya aiki?" "Alhamdulillah." Wani Fatima, ba a jin kunyar 'yar ƙanwar taku? An fara queen prince? Ni bari ma dai in koma falo, wannan abu har haka, amma fa kun yi matching, Allah ya cika muku burinku. Amin, muka amsa. Fatima Sarki Mukhtar Manzali tawa, ina ji da ke ƙanwata. Cewar ya Topic. Dariya ta ce, "Me too, bro." Da haka ta fita. Dawowa ya kusa da ni ya zauna bisa sofa ya kalle ni ya ce, "Baby, me ke maki ciwo ne? Please tell me." A sanye ya tambaye ni, ni kam ido na kan shi sai ƙara jin son shi nake yi na ratsa ni duka sassan jikina. Jin shirin yayi yawa ne hakan ya sa yi wiping ɗin fuska na. "Baby na, wannan kallon fa ban kyauta ba ko?" Ya ce mani. Girgiza mai kaina na yi, na ce, "Ina tsoron kada kaddara ta raba mu bayan na saba da kai kuma kai ne farin ciki na. In hakan ta kasance tabbas ban san ya zan yi da raina ba. Ina ƙaunar ka, yayana." Ki daina faɗar haka, Minal, insha Allah ke ce uwar ‘ya'yana. Ina ji a jikina ba zan taɓa barin ki ba domin ke ce ƙaddara ta. Tare za mu yi ta rayuwa. Na yi istihara na ji alkhairi a jikina da jinina. Ina son ki, Minal, ina ƙaunar ki. Ke ce kika koya mana sakewa da mutane akan ki saki jiki da ni. Na koya wa kaina sabo da ke har magana da mutane ma duk dan ke. Ki sa a ranki Topic naki ne, Minal. Ajiyar zuciya na sauƙi ina jin daɗi, lalle na yi dacen masoyi. Salama maka ji, an yi Tarik ne ya shigo yana murmushi ya ce, "Mrs. Topic, our special couples ko? Allah ya cika maku burinku na alkhairi. Gaskiya Little Major na san ya ga ƙannansa, ya kamata a yi ma'aira ƙanwa." Dariya maka yi ina sadda kaina ƙasa. Amin, muka amsa sun, cewar ya Topic. Dr. Tarik Muktar, yaushe za a sallami Princess ita? Yanzu nan kuwa, ta ce Major Taufik Muktar. Zan sallame ta, Allah ya ƙara lafiya. Amin ya rabbi. Ba da jimawa ba ya sallame mu, hada kaya Fatash ta yi ta kai mota. Ya Taufik ya ɗauke mu zuwa gidansu. Shi kuma ya Tarik ya gidan shi Malale. Muna shiga compound ɗin gidan sai ya Taufik ya parking motar shi. Kama ni Fatash ta yi muka shiga side ɗin mom. Falon muka iske ta tare da Aisha. Oyoyo suka yi mana, mom ta taro ne muka zauna. Sannu, ya jikin naki 'yata? Da sauƙi, mom. Ba inda ke maki ciwo ko? Eh, babu, na ji sauƙi. Allah ya ƙara afuwa. Fatima, kama ta kuje ɗaki ta yi wanka ko ta ji ƙwarin jikinta. To, mom. Kama na taimaka yi sama, ina jin ya Taufik ne mom sallama, shi ma ya fat ɗin shi. Ina shiga ɗaki ta kunna heater, ban jima ba na shiga bathroom. Na sakar ma kaina ruwa. Ajiyar zuciya na sauke na jima sannan na fito ɗaure da towel a jikina. Zama na bisa stool na fara shafa lotion. Minal, ya kike jin jikin? Hope dai kin samu ƙwari sosai. Alhamdulillah, ba inda ke mana ciwo gaskiya. Allah ya ƙara afuwa ya kyauta gaba. Amin ya Allah. Miƙo mani doguwar riga ta atamfa na saka, ko turare ma ban saka ba. Na hau bisa gado na kwanta na fara jin bacci. Ban san sanda ya ɗauke ni ba. Sai da yamma ma likis na miƙe ƙarfe 5 na yamma. Wanke bakina na ina jin wata irin yunwa har cikina na uwa ma. Fatash, akwai abinci? Yunwa nake ji. A'a, ana dai haɗawa babu. Mu je ƙasa in sama maki abin da zaki fara taɓawa.
Ban mata musu ba, na bi ta gyalen after dress ɗin na gyala ma kaina, muka shiɗa ƙasa. Mom da ya Tarik sai Aisha suna ta fira, gaida su ne suka yi mani, ya jiki? Da sauƙi na ce masu. Ita kuwa Fatash shiga ta kicin ɗin ta dawo mani da kek, sai kofi a kwaf an sa ne na fara sha kaɗan kaɗan. Aminatu, kada ki cika cikinki, akwai dinner, ki bari ki ci abu mai ɗan nauyi nauyi. Kin ji 'yata? To mom. Ina cikin shan tea ɗin ne na ji Aisha ta ce, "Yaya kai kyau kamar wani ango." Ɗago kaina ne na gaya Taufik sanye cikin light brown ɗin yadi yana murmushi. Ko auta, ki yi ma yayanki addu'a kin ji, komai lokaci ne. Allah ya sa ka auri Anti Minal, ni dai ina son ta. Ta yi maganar sai jin daɗi take yi. Ni dai kaina na ƙasa sai dai murmushi da na yi. Amin auta, Allah ya raya mana ke. Muna gamawa muka sako ƙasa ni da Fatima, direct dining muka wuce. Mom da auta sai ya Taufik da ya Tare kowa ya zauna mana, mun ma zaman muka yi. Fried rice sai tuwon shinkafa da miyar kuɓewa ta ji kifi. Tuwo na ce ina so, mom ta zuba man, na fara ci a hankali. Ji nake kamar kowa ne yake kallo. Salama Abba ya maka amsa mashi, shi ma zama ya center chair ɗin. Haka nan sai na ji duk wani nauyi da kunya ya kama ni. Sani da fitowa Abba duk suka yi mashi. Yauwa ya ce da su, shi ma tuwo aka saka mashi. Ya ce, a ƙarfin jikin naki? Da sauƙi. Kin tabbata babu inda ke maki ciwo? Ki faɗa mana kin ji? Da kada ki ɓoye mana komai ƴata. Ba komai Abba, na warke. Allah ya ƙara afuwa, ki ci abinci sosai, kada ki zauna da yunwa da kyau. Mara lafiya na wasa da abinci. Insha Allah. Ci gaba da cin abinci muka yi, ba mai magana a cikinmu. Sai dai a takure nake tsikarar abincin da na ɗago kaina sai in ga idanun ya Taufik a kaina. Sai faman satar kallo na yake, tare muka sakar ma juna murmushi. Mejo, ya aikin naka? On Tuesday akwai meeting ko? Yes sir. I have been there insha Allah. Kila ma mu wuce tare ko? Insha Allah. Fatima, wa zai mai da ku school? In ji Abba. Usama zai mai da mu. A'a, ki sa Nuhu ya kai ku. Za mu yi tafiya da Usman. Amma na yi tunanin sai jibi za ku koma. Cewar ya Taufik. A'a, akwai abubuwan da za mu yi, cewar Fatash. Ni dai ban ce komai ba, sai faman juya abinci nake, duk na gaza sakewa in ci abincin, gashi kuma ina so in ci. By 12 ka zama ready sai mu wuce insha Allah. Allah ya sa. Mikewa Abba ya ce, ‘yata, ki saki jikinki, nan fa gidanku ne, ki daina jin kunya kin ji? To Abba, na gode, Allah ya ƙara girma. Amin. Fita ya mom ta bi shi, shi ma ya Tarik falo ya koma. Har ya gama cin abincin shi, daga ni sai Fatash sai kuma ya Taufik. Gimbiyata, ki saki jiki ki ci abinci kin ji please. Kunyar mom kike ji ko Abba ko ya Tarik? Murmushi nai na ce, ka sa mana ido, ta ya zan ci abinci? Dariya mai sauti ya ce, sorry princess, na daina sa maki ido, ki bari in koma ma waje wajen ɗan uwana, a ci lafiya tawa. Tafiya ya falo, sai lokacin ma na fara cin tuwona bil haƙƙi da gaskiya har na ƙoshi. Ina gama maka yi masu sallama za mu koma bedroom ɗinmu. Mrs. Tarik, har za ku wuce ba fira, cewar ya Tarik. Na gaji ne, yayi zan kwanta. Ya kamata ma sai da safe. Allah ya kai mu. Wani kallo na watsawa ya Taufik, ya saki baki yana mamakin ya san ba baccin da zan yi. Haba ya Tarik. Biya ta zaka kenan, yanzu za a yi isha'i fa, shine za ta ce wani bacci take ji. Ya maganar duk ya damu. Calm down Hussein, ka san patient ce, please, tana buƙatar hutu. Alright, Allah ya kai mu. Juya muka yi za mu tafi, na fakaici idon su na ma ya Taufik gwalo. Na haye sama ina dariya. Papa yana nuna kanshi daga kai. Daga kaina ne na ce i, da haka na faɗa ɗaki abuna ina jin daɗi. Sai da muka taɓa fira ne da Fatash har ta bani waya. Muka gaisa da bashi ya mani ya ƙarfin jiki, sannan na yi addu'ar bacci. Da wuri na kwanta, wannan kenan. Washe gari da safe ina tashi wanka kawai ne, ina son in koma makaranta, akwai abin da zan yi kafin Monday mu shiga asibiti za mu yi tiyata Dr. Tahir. Mom ce ta sako cikin kayan alfarma, fuskar ta cike da annuri. Gaishe ta muka yi, ta ce za ta je gidan yinin biki, ba za ta jima ba, sai kin dawo muka ce. Ni da Fatash muka raka su a mota, da kanta ta tuƙa, ita da autarta suka tafi. Muna dawowa muka yi ta fira da Husna a waya. Sai dariya muke yi mata wai ita amarya, muna zolayar ta. Ya Taufik ne ya shigo misalin ƙarfe 4:15. Lokacin rana ta fara karewa, yau cikin ƙananan kaya yake, sai dai riga da wando duk iri ɗaya ne. Zama ya tun da muka gaisa da shi bai kuma cewa komai ba, kamar ma bai kusa da mu. Haka ya koma. A raina ko na ce, ‘yan miskilancin sun motsa. Yaya, mu je garden please, ina son miƙe ƙafata, cewar Fatash da ke roƙonsa kamar zai kai ta wani shopping. Basarwa yana chat abin shi. Minal, tashi mu je. Ba inda za ta je, ke ki je mana.
Please ya Taufik, ka bari mu tafi mana. Alright, ku je. Kai ba za ka je ba? Na samu kaina da tambayar shi ba za da tambayar shi ba zata. Mu je sai ku bani gisting. Murmushi na yi muka tafi har garden ɗinsu mai yalwa da kyau. Ga kayan marmari su mango, guava, cashew, banana, pawpaw, sai iccen dabino da abin da ba a rasa ba. Daga can gefe kuma swimming pool ne gwanin burgewa. Zama muka yi ni da Fatima ke bani labarin wani ya ji mu ya ba mu amsa a taƙaice, wani kuma bai jin mu. Da alama ma yana abu ne mai mahimmanci a wayar. Waya aka kira ta, ina kallon tana satar kallon yayan nata. Ganin bai kallon ta, ta ɗaga mana hannu ta yi cikin apartment ɗinsu. Ni ma latsa wayata na fara. Wajen 15 minutes ya ce, "Fatima, ɗauko mana juice cikin gida." Shiru ya ji, hakan ya sa ya ɗago. "Ba da ke nike ba?" "Ba ta nan, ta shiga gida." Na ce, "Bari in kawo maka." "A Amina, zauna, ba ni labari." Ɗan shiru na sai kuma na fara bashi labarin yadda za mu tsara bikin Asma'u. Murmushi kawai yake yana, "Sai kuma me za ku yi?" Ni ko sai lissafi nake, yana cewa ba kyau bidi'a fa, mu yi walima kaɗai zai fi. A raina ina cewa kamar bikin Husna. Ai na fara rawa sai na sha magani ƙila. Ki ce za ki sha horo kenan. Dariya na ina rufe fuskata ganin ya ji ni. Wai ke sarkin kunya ko Minal? Ina son kitawan. I love you with all my heart. Wani irin uban salati muka ji an yi mai razanarwa. Baki ɗayan mu muka waiga don na ji tsoro. Mami muka gani ta ɗaura hannuwa bisa kai tana ihu. "Taufik, me zan gani a idona? Soyayya har cikin gidan nan? Bayan ubanka ya haramta maka auren yarinyar nan, wato har yanzu baka fita harkar Amina ba ko?" Dafe kan shi yanda take magana kamar za ta fasa wajen da tsananin ƙarfi. Daga ƙarshe sai ya toshe kunnen shi. "Wato ga mahaukaciya ka samu, shine zaka toshe mana kunne. Kai da uban naka wallahi ba ka ba Amina sai dai in mutuwa ne. Yanda Samir ya rasa kai ma ka rasa. Enough mami, is over. Na gaji da bala'in nan. Na bala'in nan naki, me yasa kike son ma samun ciwon kai? Kuma Amina in dai ban aure ta ba Allah bai nufa ba. Kuma na faɗa na ƙara faɗa, Amina nake so. Jar uba Hussein, ni kake ƙara maimaita wannan kalmar? Bari ka gani, yau zaka sha mamaki. Ke kuma kika tsare ni da mugayen idanunki kamar na mujiya mai ya kwalelanki, ba ki ba Hussein." Waya ta ɗauko ta yi kira ba a ɗaga ba, tafiya ta yi sai sababi take yi tana tsine mana albarka. A ɗimauce na ce, "Ya Taufik, na bani wallahi guduwa zan yi. Ni Abba zai ce na shiga uku na." Ƙwalla na fara ina neman guduwa, ji na ya riƙo hannuna ya dawo da ni. Ran shi ya gama ɓaci, idanun shi sun kaɗa jajan. Daga can muka hango mami ta gama zugo Abba, shi ma kuwa ran shi a ɓace. Da sauri na ƙwace hannuna ina jin kaina kamar zai bar jikina. Abba na isowa ya ɗaga hannu zai sharara ma yawon Taufik mari, sai kuma ya fasa ya ce, "Kai har kayi girman da zan saka doka ka take Taufik, har kayi ƙwarin da zaka yi soyayya da abin da na hana ka a gidana, waye kai, me kake takama da shi?" Alhaji abin takaici har ƙirƙirari yake yi wai shi yana son ta kuma sai ya aure ta. Ai ko da na tsine mashi albarka, wallahi ba za ka aure ta ba, tunda abin nashi iskanci ne, ni da kai mu zuba mu gani. Jikin ya Taufik na rawa ya ce, "Abba, ka san me kake faɗi? Baki fa kake ƙoƙarin yi mani." "Ƙwarai kuwa, tunda baka da amfani muddin zaka dinga jayayya da umarni na." Jin saukar leda maka yi ƙasa, mom ce jikinta sai rawa yake tana salati har ta iso wajenmu. "Alhaji, ɗanka zaka yi baki akan wannan lamarin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ne Maryama. Kaɗan kika gani, ki gargaɗi ɗanki akan maganar auren Amina, wallahi ba zai aure ta ba, ma tsawar ni ne uban shi." Wasu ƙwallaye Taufik ke fitarwa domin idanun shi sun koma kamar garwashi. "Abba, dan Allah ka sa mana albarka a lamarin nan. Kai mana lamani, ban jin zan iya auren wata in ba Amina ba. Na roƙe ka." "Shut up Husaini, zan saba maka kai da ita har abada. Ke kuma ki ji ni, daga yau kan ƙara ganin ƙeyar ki gidana, ba ke ba Taufik." Mom na kuka ta ce, "Allah ka ji Alhaji, ka ji tsoron Allah. ‘Yar ƙanina ce fa, akan me za ka raba zumuncin da ke tsakaninmu? Don kawai ka kasa gane hanya mai kyau, na san ko menene ba yin kanka ba ne ba, wallahi akwai lokaci." Wani wawan mari Abba ya auka ma mom da shi, sai da ta saki ƙara. Da sauri ya Taufik ya taro ta jikin shi cikin tashin hankali. Nuna mom da yatsa yana warning ɗinta ya ce, "Wallahi kika ƙara saka bakinki a harkar nan, bakin aurenki alƙawali. Ke kuma haɗa kayanki ki bar mani gidana, ba ke ba ɗana. Yanda Samir ya rasa wallahi shi ma ba zai aure ki ba, ya zama darasi a gare shi." Kukan da nake ya ci ƙarfi na, tafiya nake har ina ganin juwa. Kaina na sarawa ina hango ta yanda zan rayuwa ba tare da ya Taufik ba. Me yasa na bari son shi ya tasiri a zuciyata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tawa ta same ni, wata irin ƙaddara ce ke tunkaro ni ba tare da na shirya ba. Tafiya nake, ban san me nake yi ba, sai dai na gani cikin side ɗin mom. Jikata kawai na ja na fito inda na bar su ya Tarik, ya Topic, sai Fatash da ke kuka. Ko motsi sun kasa yi ma. Alwashi sai ma alwashi da mami ke yi, tana taya Abba ruwan bala'i. Kana ganin shi tabbas ka san bai cikin hayyacin shi. Yanda yake gittare akan abin da Allah kaɗai ya san yanda al'amarin yake. Hanyar gate na nufa ina kuka, ya Topic ne ya zo. Yayo wajena da zumar tseda ne. "Kada ka kuskura ka isa wajenta, Topic, na gaya maka," in ji Abba tsaye. Tsaye yana mana kallon kallo, kau da kaina na fita. Tafiya mai nisan gaske na sai ga Usama zai dawo gida, ban lura da shi ba. Ya tsaya yana tambaya ta ko lafiya? Kai na makaranta, Usama. Ina Fatimar take? Me ke faruwa, Amina? Ba komai, emergency ne ya taso mani yanzu nan, ina sauri. Mu je, ce da ni. Ina ganin ya ɗaga waya, ban san wa ya kira ba. Na ji ya ce, "Okay sir." Da haka muka tafi Zaria, ina zargin kaina da kaina, anya wannan ƙiyayyar ta lafiya ce? Anya ba baƙin jini na ja min ba? Me yasa mutane ke min haka? Abba da ke girmama ni ya dawo wani iri kamar ba shi ba. Me ke faruwa? Me ke faruwa da ni? Me yasa Abba zai dage sai ya raba mu bayan mun saba da juna, bayan shi ɗin shine farin ciki na kuma shine hasken rayuwata? Inna lillahi, wannan wata irin ƙaddara ce. Ƙaddara ta lalle kan ba ko shakka haka Allah ya so, kuma komai lokaci ne. Fata na Allah ya sa kada baba ya ji abin da ya faru. Na san idan ya ji tabbas lamarin zai fi ta'azzara. Dama da ƙyar ya bari aka wuce da ni Kaduna daban da lafiya. In ko ya ji tabbas zai ƙara nisanta ni da ya Topic. Tafiya muke gani nake ba mu sauri ko alama. Mun kai awa 1 da kusan rabi, sai na gama kamar mun kai awa 3. Har muka iso ya sauke ni, sallama ne mashi, na shige ciki jikina a matuƙar mace.
Washe gari Fatash ta dawo, ita ma kana ganin ta ka san tana cikin damuwa mai tarin yawa. Ko magana ƙwarai ta gaza kaɗan kaɗan ta yi tagumi kamar wadda aka ce ta rasa iyayenta. Ganin damuwarta na son zarce tawa, na tattaro jarumtata. Wani irin tausanta na ji na ce.
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai fa nake muku fatan alkhairi.